Update game da MemeFi. In kana mining ɗin MemeFi, to ya kamata ka tsaya ka kalli wannan bidiyon domin yana da matuƙar mahimmanci. MemeFi sun ba da dama a je a yi connecting ɗin OKX wallet, wadda dole sai ka yi hakan kafin ka iya samun airdrop ɗinsu. To yadda za ka yi hakan shine, da farko ka yi amfani da VPN, ka yi connecting ɗinsa domin ya baka damar ka shiga cikin MemeFi ɗin da kuma OKX ɗin cikin sauƙi. Ni ina amfani da VPN Fly, wanda kai ma za ka iya amfani da kowane irin VPN ne. To daga nan sai ka shiga cikin OKX application naka in kana da shi. In baka da shi kuma, ka ɗauko shi a Play Store. In ma kana da shi ɗin, ka tabbatar ka yi update ɗinsa domin ana buƙatar updated. To kana shiga, sai ka taɓa nan wajen da aka ce maka wallet. In kana da wallet ɗin akan OKX, shikenan, sai ka yi amfani da shi. In baka da shi kuma, da ka iya yin creating ɗin sabo, ko kuma ka ɗauko passphrase ɗinka na Trust Wallet ko MetaMask, sai ka yi importing ɗinsa, wanda already gashi nan kamar yadda kuke gani na yi. Ya kasance dai OKX wallet ɗinka ready ne kamar yadda na wannan yake. To sai ka minimizing, sai ka tafi zuwa cikin Telegram ɗinka, sai ka shiga cikin MemeFi ɗin. Kana shiga cikin MemeFi ɗin, sai ka zo ka wajen da aka ce maka Earn, sai ka taɓa. To daga nan sai ka taɓa nan wajen da aka ce ma za ka yi connecting da wallet on SUI ɗin nan. To sai ka shiga wajen. Kana shiga, zai nuna maka wajen check in nan, sai ka taɓa. Daga nan zai kawo ka zuwa cikin OKX wallet ɗin naka. Yana kawo ka wajen, sai ka taɓa connect wallet. Kana taɓawa, za ka ga ya ce maka yayi connecting successful. Zai dawo da kai zuwa cikin MemeFi ɗin naka, sai ka ga ya ce maka check in a nan wajen. Zai ce maka ka je ka yi approving a cikin wallet ɗin naka. To sai ka minimizing, sai ka koma cikin OKX ɗin naka, sai ka taɓa confirm. Za ka ga nuna ma waje kamar haka. To daga nan shikenan, zai dawo da kai zuwa cikin MemeFi ɗinka, sai ka taɓa update ɗin nan. Kana taɓawa, zai fito da kai, zai nuna maka thank you, ka yi connecting, gashi nan dai kamar yadda kuke gani. To daga nan still sai ka yi minimizing, sai ka tafi zuwa cikin OKX ɗin naka. A cikin abubuwan da suke wucewa na nan wajen, sai ka shiga wanda aka ce maka cikin na eligibility na MemeFi. To kana shiga cikinsa, zai nuna maka waje kamar haka. Shi ma sai ka danna ka yi connecting ɗinsa. Zai buƙaci ka yi amfani da namban ka da ka yi rijistan Telegram ɗin naka. To a nan wajen dole sai ka je ka yi disconnecting ɗin shi wannan VPN ɗin naka. To kai disconnecting, sai ka zo ka fara daga kan +234, sai ka sa namban naka. Daga nan sai ka danna, za ka ga sun ce sun tura ma confirmation message a cikin Telegram naka. Sai ka yi minimizing, sai ka je ka cikin Telegram ɗin, sai ka yi confirm ɗin. Za ga Telegram sun aiko maka saƙo, sai ka danna ka yi confirm. To kana gama wannan, sai ka dawo cikin shi ainihin OKX ɗin naka. Daga nan in kai continue, kai refresh, za ka ga ya nuna maka total coin ɗinka da kake da shi na cikin MemeFi da komai da komai naka. To in kai wannan, ka gama shi wannan connecting ɗin. Ranar 8 ga wata ko ranar da za su yi allocation nasa su nuna, in ka shigo a nan zaka ga iya abin da zaka iya samu da shi coin ɗin MemeFi da kuma yadda zaka cire shi da komai. Zan gabatar muku a bidiyo na na gaba in sun ba da damar. Sannan kar ka sake ba kai wannan abun ba har zuwa ranar 8 ga watan da zamu shiga. Ina fatan wannan update ɗin zai amfana da mutane da yawa. Ku ci gaba da kasancewa da AMG Hausa TV. Ni ne naku Saddiq.